Auren dole kukan da ba a ji. Wannan shine taken labarin namu na wannan rana. A cikin birnin Rijiyar Zuciya akwai wata yarinya mai suna Maryama. Yarinya ce mai hankali, ga nutsuwa, sannan kuma ga tarbiyya da ladabi, kuma cike take da mafarkin rayuwa kala-kala. Duk wanda ya santa ya san cewa murmushinta yana ɓoye babban buri na rayuwa da kuma tarin zaɓi. Amma a gidansu zaɓi haramun ne ga 'ya mace. Mahaifinta Alhaji Gidado mutum ne mai tsananin ra'ayi a wajensa. 'Ya mace kamar kaya ce, ana bayarwa don martabar mutum ne da kuma halinsa na dukiya. Wata rana ba tare da shiri ba, aka kira Maryama aka ce mata an yanke hukuncin za ta auri wani mutumi mai suna Alhaji Sani mai tarin kuɗi, wanda ake zargin ma kuɗin nasa kuɗin lukuɗi ne, domin ko baya ci, baya sadaka, baya zakka, kuma baya taimakon al'umma. Maryama ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Baba, ni fa a halin yanzu ka san ina karatu, sannan mutumin nan ban san shi ba, amma ina da labarin cewa bai da ma'amala kuma ba kyautawa matan da ya aura. Hasali ma an zargi da tsarin aure saki." Kafin ta gama magana, mahaifin nata ya gobe mata baki, sannan ya bi ta da wata kalma mai zafi, ya ce mata, "Ki yi shiru, mace ba ta da bakin magana akan aure. Dukkanin 'ya'yana ni ne nake zaɓa musu mijin za su aura, ba su ne suke zaɓa ba. Don haka ya zama wajibi ke ma ki yi biyayya, saboda yayyanki na baya kimanin su 10 duka irin wannan auren ne musu." Ranar nan zuciyar Maryama ta cika ta tumbatsa yadda ka san za ta fashe. Da ran da aka ɗaura aure ana busa algaita, ana rawa, ana dariya, ana shewa. Amma cikin ɗakin amarya, Maryam na kuka har idanuwanta suka fara kumbura. Ana shafa mata turare, ita kuma zuciyarta na jin ƙamshin kabari ne, domin ko ba jin ƙamshin turaren take ba. Da aka kai ta gidan miji, sai ta gane cewa auren dole ya fi mutuwa zafi, domin kuwa gidan da ta shiga gida ne wanda babu kulawa. Alhaji Sani mutum ne mai tsananin kishi, ga mugunta, ga kuma dukan mace, ga raini. Duk kuskure ƙarami idan kika yi zai daka miki tsawa ne. Duk tambaya ɗaya idan kika yi zai jibge ki ne kamar Allah ya kawo shi. Ba ki da dama da ki tambaye sa akan wani buƙata a gida. Duk sanda kuma kika yi kuka sai kuma ya miki barazana zai sake ki. Ya bayyana mata cewa ke ki fa daina min irin wannan halayya taki ta kuce-kuce. Domin kuwa wani lokacin in ya zo gida yana tada ita tana hawaye saboda rashin jin daɗin zaman take a cikin wannan gida. Alhaji Sani ce mata, ke fa kuɗin fansa ce a wajena, domin kuma mahaifinki shekara 10 ta wuce mun yi kasuwancin miliyoyin kuɗi da shi bai biya ni ba har ila yau. Kuma shi ya aminta zai aura min ke a matsayin in yafe masa kuɗin da take bin shi. Kowace rana Maryam na kwanciya da hawaye shaɓe-shaɓe, tana tashi da tsoro, ta rasa ƙwarin gwiwa, ta rasa murya, ta rasa kanta, ba ta da ‘yancin yin motsi daga nan zuwa can, kai ko gidan maƙota ba ta leƙa ba saboda tsaban tsanani da kulle da mijinta yake yi a wannan lokaci. Katsam sai ga juna biyu ya bayyana a jikin Maryama, amma juna biyu bai zo mata da farin ciki ba, ya zo mata da mugun tsoro da ɓacin rai. Kasancewa dukkanin mata idan suka samu juna biyu na farko suna murna, amma Maryama ba ta kasance a wannan hali ba. Wata rana cikin fushi, Alhaji Sani ya ture ta, domin kuwa a lokacin da ya ture ta ya zo ya tada ita tana hawaye a can cikin ƙuryar ɗaki. Shi kuma wannan abin sai ya ɓata mata rai. Faɗuwa ta ƙasa ke da wuya sai jini kece mata. Ashe wannan juna biyun shine ya riga lalace. Maryam ta yi kururuwa amma babu wanda ya ji. Bayan wannan rana ta daina kuka, ta zama shiru mai ban tsoro. Ana cikin wannan yanayi ne sai mahaifiyar ta zo ziyara wata rana, sai ta ga ‘yarta ta lalace, ta rame, ta shiga wani yanayi wanda ba a son ganin irin ‘ya mace a cikin irin wannan yanayi. Idanuwanta sun dushe kamar fitila wadda ba ta da mai a ciki. Sai ta fashe da kuka take cewa, yanzu Maryama haka rayuwar ki kasance? Maryama, ban miki adalci ba. Maryama, na kashe rayuwarki da shirin da na yi da bakina a daidai lokacin da mahaifinki ke ƙoƙarin miki wannan aure ba tare da bayyana masa ra'ayina ko kuma goyon bayanki ba. Nan take mahaifiyarta ta leƙa maƙota, ta kira malamai daga kuma dattawan unguwa, ta sanar da su halin da ɗaya take a ciki domin a taimaka mata. Amma ina, Raunin da auren dole ya yi wa Maryama ba shi da. Sai dai dattawan unguwa sun yi ƙoƙari wajen ganin an warware wannan aure. Sakamakon cewa Maryam tana cikin matsanancin hali, aka sanar da babban limamin unguwa domin ya san halin da ake. Ana nan ana tattaunawa akan ganin yadda za a shawo kan wannan abu. Wata rana a daddare a cikin damuna ana zabga ruwan sama. Maryama ta tsaya a bakin kogi, ruwan sama na sauka jikinta, zuciyarta cike take da duhu. Sai wata murya ta tashi a zuciyarta tana cewa, ni da ma in tunjima wannan ruwan in mutu. Daga bisani kuma ta ce, idan kuma na mutu, wani darasi rayuwata za ta bari? Maryama ta haƙura ta juya baya, ta rarrafa ta koma gida, don ku a lokacin ta fito da gidan ma wannan gallababben mijin nata azababbe bai san ta fito ba. Da taimakon mutanen gari da kuma limamin unguwa aka ƙoƙari wajen kuɓutar da ita da gidan auren, domin kuwa azaba da suke sha ta riga ta yi yawa, ta galabaita. Al'ummar unguwa ma sun tabbatar da haka. Amma a lokacin da aka buƙaci mijin nata ya ba ta takarda, an sha ta ta barza, domin ko ya ce sai dai a biya shi miliyoyin kuɗin da yake bin mahaifinta. Nan take limamin gari ya ce to in dai ba zai sallame ta ba, to za su kai ƙara zuwa kotu domin kotu raba wannan aure. Jin maganar kotu ke da wuya, Alhaji Sani da yake matsoraci ne, sannan an taɓa kama shi da laifuka wanda suke da alaƙa da harkar ƙwaya. Aka yi masa afuwa a kotu, aka ce ka ya sake wani abu ya ƙara kawo shi kotu, in ba haka ban ya zo kotu za a masa ɗaura rai da rai. Ai nan take Alhaji Sani cikin rawar sanyi yana ɓarin jiki ya ɗau takarda rubuta. Amma Maryam bata koma tsohuwar Maryama ba. Nan take Maryama ta fashe da kuka, kukan farin ciki da daɗi, domin cewa yau Allah ya kawo ranar da za su rabu da wannan mutumin gallababbe. Duk da haka Maryama bata koma tsohuwar Maryama ba, ta zama muryar waɗanda aka danne, ta fara wayar da kai akan illar auren dole. Shi kuwa Alhaji Gidado mahaifinta ya mutu cikin nadama. Kafin ya rufe ido ya ce, na ɗauki aure a matsayin al'ada, ashe na ɗauki rayuwar 'yata na tusa ta a cikin bala'i da ƙuncin rayuwa. Maryama ta sha kuka da jin kalaman da mahaifinta ya faɗa. Ta ce, baba, na yafe maka, Allah ya maka gafara. Wannan shine ƙarshen labarin rayuwar Maryama wadda aka yi wa auren dole. Sai dai na san ba za ku rasa wani darasi da ku ɗauka a cikin wannan labari ba. Don haka sai mu haɗu da ku a comment section domin ku faɗa mana ra'ayinku da kuma darasin da ku ɗauka a cikin wannan labari mai ratsa zuciya. Sai dai idan kun kasance ku sabon zuwa ne a wannan tashar tamu mai albarka, sai ku daure ku mana subscribe domin samun labarai da kuma bidiyoyi da za mu kawo muku a nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu.